Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa TV, wanda yake watso muku shirye-shirye akan manufofin shari'ar addinin Musulunci, wanda sanin waɗannan manufofin na shari'ar addinin Musulunci zai taimaka mana wajen gano hukunce-hukunce waɗanda Allah da manzansa ba su nassanta su ba a cikin littafin Allah ko kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna nan muna bayani akan manufofin shari'a a zamanin halifofi shiryayyu, inda muke bayani akan manufofin shari'a a zamanin Saidina Abubakar radiyallahu anhu. Muna nan muna bayani akan irin yadda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye addini. Yana daga cikin hanyoyin da Saidina Abubakar ya bi wajen kiyaye addini da kuma tabbatarwa da cewa ya fito yadda ya kamata, shine yadda idan sabuwar matsala ta zo masa yana shawartar sahabbai da kuma manya-manyan muhajirai da mutanen Madina. Saidina Abubakar, kamar yadda siyasarsa ta kasance, duk lokacin da wata matsala ta zo to yana duba littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan bai gani a littafin Allah Subhanahu wa ta'ala ba, to sai ya duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan bai gani a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai ya nemi manya-manyan sahabbai su shawarta domin su ga hukuncin da ya fi dacewa a bawa ita wannan matsalar. Wannan aikin da Saidina Abubakar yake yi aiki ne mai mahimmancin gaske, saboda zai taimaka wajen ya zama cewa ba a samu kuskure ba wajen tabbatar da addini yadda ya kamata. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka masu albarka waɗanda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi, ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da addini da kuma saisaita shi da fitar da shi yadda ya kamata, shine haɗa Alƙur'ani mai girma. Lokacin da Saidina Umar ya ga an je yaƙin Yamama da kuma wasu yaƙuƙuka an kakkashe makaranta Alƙur'ani, sai ya zo sai ya gaya wa Saidina Abubakar cewa lallai ya kamata a tattara Alƙur'ani guri ɗaya saboda kada makaranta da yawa su mutu kuma wannan ya jawo Alƙur'ani ya tozarta. Saboda haka Saidina Abubakar ya yi riƙo da shawarar da Saidina Umar ya bashi, inda ya sa aka kirawo masa Zaidu bin Thabit kuma ya yi masa bayanin wannan abun. Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi wannan gagarumin aiki ta inda aka tattara ƙur'anin nan guri guda, kuma ƙur'anin ya ci gaba da zama a wajensa har lokacin da ya rasu. Sannan ya ci gaba da zama a zamanin Saidina Umar har lokacin da ya rasu. Daga nan ya koma wajen Hafsa radiyallahu anha. Saboda haka wannan aikin da Saidina Abubakar ya yi za ka ɗauke shi a matsayin manya-manyan ayyuka waɗanda aka yi su ba don wani abu ba illa kawai domin a kiyaye addinin Musulunci. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi waɗanda suke nuna girmansa da kuma falalarsa da kuma mahimmancinsa a cikin addinin Musulunci shine girmama Alƙur'ani da yake. Ya kasance yana jin tsoron fassara aya da ra'ayinsa, kamar yadda aka rawaito cewa an taɓa tambayar shi wani harafi a cikin Alƙur'ani, sai yake cewa: ayyu sama'in tudhilluni wa ayyu ardin tuqilluni wa aina adhhabu wa kaifa asna'u idza qultu fi harfin min kitabillahi bighairi ma arada tabaraka wa ta'ala. Yace wacce sama ce za ta min inuwa, wacce ƙasa ce za ta iya ƙunshe ni, ina zan tafi, me zan aikata idan na faɗi wani abu wanda ba haka Allah ya yi nufi ba akan harafi daga cikin harufan da suke cikin littafin Allah. Tabbas girmama Alƙur'ani zai kai zuwa ai aiki da shi, domin duk lokacin da mutum yake girmama abu to wannan zai taimaka masa wajen ya zama cewa ya yi aiki da Wannan abin da yake girmamawa. Don haka wannan abin da Saidina Abubakar ya yi yana nuna mana irin yadda Saidina Abubakar yake kulawa da addini kuma yake ba shi daraja wacce take ta musamman. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Abubakar ya yi waɗanda suke ƙara fito da darajarsa, suke kuma ƙara nuna mana muhimmancinsa da kuma yadda ya kula da addini, shine yaƙar waɗanda suka hana zakka. Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi umarni da a yaƙi waɗanda suka hana zakka, saboda zakka rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci waɗanda addinin Musulunci ba zai tsaya ba sai da su. Don haka shi ya sa Saidina Abubakar ya yaƙe su, yake cewa: "Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'ihi." Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Allah ya ɗauki ransa, akwai waɗanda suka yi ridda, akwai kuma waɗanda suka hana zakka. Don haka Saidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, sai yake cewa: "Na rantse da Allah, inda a ce za su hana ni wani maɗauri ko kuma wani abu da ake ɗaure dabba da shi, wanda da can sun kasance suna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi," yake cewa, "to da sai na yaƙe su akan wannan." Da haka Saidina Abubakar ya yi wannan ne domin kiyaye addini, saboda duk lokacin da aka wulaƙanta zakka, to an wulaƙanta wani ɓangare na addini. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi domin tabbatar da addini shine yaƙar waɗanda suka yi ridda. An rawaito cewa Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yaƙi waɗanda suka yi ridda, sannan kuma ya kashe wasu mata ma da suka yi ridda. Daga ciki akwai wata mace da ake kira Ummu Firqa. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi ba don wani abu ba illa saboda kiyaye addini daga tozarta, shine inda ya rubutawa ɗaya daga cikin gwamnoninsa, wato Muhajir bin Umayya, cewa duk musulmin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya kashe shi, saboda duk mutumin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa ya raina addini, kuma babu wani abu wanda ya rage masa wanda yake girmamawa a cikin addini, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da addini. Saboda haka rashin kimanta shi alama ce da take nuna rashin kimanta addini. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kare a lokacin yana halifa shine ran ɗan adam da kuma dukkan abin da zai taimaka wajen tabbatuwarta, da tunkuɗa dukkan abin da zai kawo matsala ko kuma cikas a yanayin tafiyar tsarin rayuwar ɗan adam. Daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya hana shine ya hana muthla. Abin da ake nufi da muthla shine a daddatsa gaɓoɓin ɗan adam ko yana raye ko kuma bayan ya mutu. Saboda haka Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya hana wannan ba don wani abu ba illa saboda hakan rashin girmama ɗan adam ne. Shi kuma ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, ya kuma kimanta shi a gurare da yawa da kuma a ɓangarori da yawa. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye rayuwar mutane ya kuma kula da ita da kyau shine lazimta wa mutane biyan diyya. Lazimta wa mutane biyan diyya. Saidina Abubakar ya yi hukunci cewa idan aka yanke wa mutum leɓɓa guda biyu, to za a ba shi raƙumi 100. Sannan kuma ya yi hukunci idan ya kasance an yanke wa mutum harshe, nan ma za a biya shi raƙumi 100. Sannan idan an yanke wa mutum azzakari, nan ma za a ba shi raƙumi 100. In kuma nono aka yanke masa, in namiji ne za a ba shi raƙumi 5, in kuma mace ce za a ba ta raƙuma guda 15 idan aka yanke nononta. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi ba don wani abu ba illa domin ya kiyaye rayuwar ɗan adam shine Umarnin iyalansa da nisantar fitina. Kamar yadda Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce da ɗansa: "Ya kai ɗana, idan wata fitina ta tashi, to lallai ka je ka ɓoye ko da a kogon da muka zauna ne ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam." Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna girman Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma hangen nesansa da kuma irin yadda ya kula da rayuwa yadda ya kamata. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a cikin rayuwarsa ta halifanci bai tsaya a kiyaye rai da kuma kiyaye addini ba kawai, a'a, hatta tsatso na ɗan adam shi ma ya yi ƙoƙari wajen kiyaye shi ta hanyar yin haddi ga dukkan wata uquba wacce mutum ga dukkan ta hanyar yin haddi ga dukkan wani laifi wanda mutum ya yi wanda zai iya jawo mushkila a tafiyar da tsatson ɗan adam da kuma fitar da shi yadda ya kamata. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi haddin zina ga wani mutum wanda ya yi zina bayan ya yi aure kafin ya sadu da matar. Na haka Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya sa aka yi masa bulala 100, aka kuma kore shi daga garin, saboda zina ta ƙunshi keta alfarma, zina ta ƙunshi lallata mace da kuma lallata society da kuma kawo yara gantalallu waɗanda ba za su yi amfani ba a rayuwa. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi ba don wani abu ba illa saboda kawai ya tabbatar da rayuwar 'yan adam ya kuma zama da tsatsansu ya zama ya fito salin alin, ba su kuma samu gurɓatacciyar tarbiyya ba, shine tsayar da haddin luwaɗi ga wanda ya aikata luwaɗi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya samu labarin wani mutum wanda ake saduwa da shi kamar yadda ake saduwa da mace. Don haka Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya shawarci sahabbansa cewa me ya kamata a yi. Saboda haka sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ba shi shawara cewa tunda zunubi ne babba kuma akwai al'ummar da aka hallaka saboda shi, don haka yana ba da shawara kawai a ƙona su. Saboda haka aka je aka ƙona su. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi domin ya tabbatar da tsatso shine tsayar da haddin ƙazafi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tsayar da haddin ƙazafi ga wanda yake yin ƙazafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mutum ya je ya dinga cin mutuncin ɗan uwansa, kuma maza da mata duk ɗaya ne a wannan ɓangaren. Don haka haramun ne namiji ko mace ya je ya ci mutuncin ɗan uwansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta hakan a cikin Suratul Ahzab. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wannan daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda suke hallakarwa guda bakwai. Don haka Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen ɗabbaƙa uquba ga dukkan mutumin da ya kasance yana jifan wani da zina, kamar yadda Zuhuri ya rawaito daga Ma'amar, shi kuma Ma'amar Abdulrazak As-San'ani ya ji a wajen shi, inda aka samu cewa in mutum ya jefi babar wani da zina, ko da kuwa ba Yahudiya ce ko ba Nasaraniya, to za a yi masa bulala 80 ta ƙazafi. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi shine kiyaye nasabar mutane. Akwai wani yaro da yake gudun babansa, baya yadda ya haɗa nasabarsa da ta babansa. Saboda haka sai aka kai shi wajen Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ɗan daki kanshi da bulala, sannan kuma Sayyidina Abubakar yake cewa yana daga cikin kafircewa Allah, kafirci ɗan ƙarami, Mutum ya dinga kora nasabar da ya san tabbatacciya ce. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Abubakar ya yi kiyaye hankali, inda ya yi bulala, ya daki wanda yake shan giya har bulala 40 da takalmi, inda ya dake shi da takalmi. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi shine dukan wanda ya sha giya sau 40 da takalma guda biyu, saboda kada ya sake koma zuwa gare ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa dukiya daraja, ya kuma sanya mata wani matsayi na musamman. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, ya yi ƙoƙari wajen kiyaye dukiya ta fuskoki da dama, ta inda ya yi ayyuka mabambanta ba don wani abu ba illa saboda a tunkuɗe sharri ko kuma mushkila ko kuma fitina wacce za ta iya samun dukiya. Daga cikin abubuwan da ya yi shine yanke hannun ɓarawo. An rawaito cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauki wani ɓarawo wanda aka ba da shi da cewa ya yi sata, ya yanke masa hannu kamar yadda aka rawaito. Akwai kuma wani ɓarawo shi ma a zamanin Sayyidina Abubakar wanda ya saci wani abu wanda ƙimarsa ta kai dirhami 5, shi ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yanke masa hannu. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi waɗanda za su tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine wanda ya wawuri dukiyar jama'a, sawa'un a wajen yaƙi ne ko kuma a wani guri ne daban, shi ma a yi masa ta'aziri, a ƙona kayansa, a yi masa bulala 100 shi kuma, ta yadda ba zai sake komawa zuwa ga wannan aikin ba. Waɗannan ayyukan da muka yi bayani tabbas suna nuna mana irin girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas waɗannan ayyukan za su tabbatar mana da irin yadda cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna biye da shi a cikin dukkan abin da ya aikata, kuma suna masu koyi da shi. Don haka yana daga cikin taɓewa da lalacewa da kuma rashin sanin ya kamata mutumin Allah kaga cewa yana zagin sahabbai. Duk mutumin da kaga yana zagin sahabbai to ba mutumin Allah ba ne, mutumin banza ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da waɗannan sahabban, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su cewa a kan turbarsa suke kasancewa, kuma suna tafiya ne kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake so su tafi. A ƙarshe ina maimako tabbaci cewa lallai in mun kalla za mu ga cewa Sayyidina Abubakar ya kara waɗannan manufofin shari'ar guda biyar dukkansu, kuma wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna mana cewa shi ne ya fi kowa a cikin sahabbai, saboda shi ne halifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a kai, bai taɓa kaucewa ba ko da sau ɗaya. Insha Allahu ta'ala a darussan da za su zo nan gaba za mu yi muku bayani akan yadda aka kiyaye manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifa na biyu, wato Umar bin al-Khattab, da kuma yadda aka ba su mahimmanci aka kuma kula da su, musamman kasancewa shi Sayyidina Umar a zamaninsa an samu daular Musulunci ta yi faɗi sosai. Saboda haka an samu abubuwa da yawa waɗanda suke buƙata a yi musu ijtihadi gwargwadon manufofin shari'ar addinin Musulunci fiye da wanda aka samu a zamanin Saidina Abubakar da Uthman da kuma Aliyu. Saboda haka insha Allahu ta'ala in dai kuna biye da mu a darasi na gaba, to za ku ji bayani gamsasshe ingantacce game da yadda Saidina Abubakar ya kammala mulkinsa da kuma yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya fara nashi halifancin da kuma mulkin, sannan kuma da irin ijtihadat da kuma ƙoƙari da ya yi wajen tabbatar da addinin Musulunci da kuma fitar da shi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa, waɗanda su ne suke watso muku waɗannan shirye-shirye. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa waɗanda suka assasa wannan gidan TV da alkhairi. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka ga dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan gidan TV mai albarka, saboda ya tafi kuma mutane su amfana da shi. Insha Allahu Ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darussan na gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا